Kar ku manta fa, annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halicci duniya da lahira domin sa. Ya halicci sammai da ƙasai da duk wata halitta da take ko ina da ina, darajarsa Allah ya yi su. Ya muna ji muna gani da ranmu da lafiyarmu za mu bari wani ya taɓa shi? Wallahi la'azimu bai isa ba, ba a yi shi ba kuma. Saboda haka jama'a mu hattara. Ku sani ba da rigima ba, ba da zagi ba, ba da kokowa ba, za mu kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, na ga lokacin sallah ya gabato, za mu tsaya a nan a karatunmu, amma ina da tunasar da mu. Wallahi, wallahi, annabi ba abun wasa ba ne ba. Ba wani abu mai daraja, ba wani abu mai girma a duk faɗin duniyar nan sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi hattara, wallahi duk abin da zai taɓa mutuncin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to mu tsaya sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Wallahi ba wanda ya isa, ranmu, dukiyarmu da jikinmu ba a bakin komai yake ba.
Mu zo mana.
Ari ma nake ji wallahi, haba Aminuwa. Haba Aminuwa, ka mutum mana da Allah gafara mu tafi. Ka mu tafi.
Yaran me kuma?
Wallahi na gaji wallahi.
Ka gaya mana wani ka gaji.
Haba Aminuwa, kana ba mu wahala, ni fa na gaji. Hutu ya kace jaki, kuma ga kuɗi fa a hannun fa mun ƙi hawa mota. Haba dan Allah, kace yin irin wannan abun dan Allah dan Annabi, je fa akwai kuɗi a hannun ka ce kar mu hawa mota. Haba da Allah. Ka daina mai irin wannan fa da Allah.
Na gwammace in tafi a ƙafa da in yi amfani da kuɗin nan saboda na haramun ne. Na ji wa'azin malam naka ya ce duk mai cin haramun ɗan wuta ne. So kake mu shiga wuta?
Me kake cewa? Ka san bana jin ka.
Abin da nake cewa malam naka ya ce wannan kuɗin na haramun ne.
Haba Aminuwa, kuɗin ne harawa kuma? Haba da Allah, ka daina irin wannan haba, wace harawa kai kuma?
Haramun ne.
Okay, ba kyau.
Eh, ba kyau, haramun ne kuɗin.
To ne To ni ina ruwa na mu ci kawai wallahi.
Ka gane?
Yunwa to nake ji to. To shikenan. Dama gwada ka nake yi. Mu je da ka gani.
Shikenan, mu je to.
To amma dai ka goya ni dan Allah.
Me kace?
Dan Allah ka goya ni.
Kwaɗa ma Na rantse da Allah.
Na gaji. Eh?
Kwaɗa ma mari zan yi, kwaɗa ma mari zan yi.
Mari na za
Eh, marin ka zan yi.
Da mun mutu wallahi.
Sai dai a mutu.
Allah ku he mun mutu wallahi.
Sai dai a mutu.
A'a, kai.
Ina yini malam?
Alhamdulillah, ga zara ga wata. Yarinya mai zuban gwanda. To yarinya, yaya muke ciki yanzu?
Eh, na sanar da su amma sun ce za su yi shawara tukunna.
Malam, Hadimi, yanzu a cikin garin nan har zan nemi aure a ce wai sai an shawara.
Shine na gani.
A garin nan gaba ɗaya waye bai san da ba, kuma waye bai san matsayina ba.
To ai ba laifi ba ne dan sun ce za su yi shawara, addinin musulunci na ma ya tanadar da haka.
Yarinya, ba karamar sa'a kika samu ba kika same ni. Kin ko san irin ɗaukakar da kika samu?
Malam, na sani mana, yanzu ka ba da kwana 2 kawai ya isa, sai fatan alkhairi.
Kwana 2? Ba komi. Insha Allah nan da kwana 2 za mu turo. Da abin za a yi a gama. Yarinya mai zuban gwanda.
To malam, sai an ji.
Allah ya taimaki matar malam.
Allahu akbar. Kai. Kai.
Malam.
Ba zuban ka ne. Ah, la ilaha illallah. Allah mai iko. Kai, harbi.
Malam.
Ya haga wannan yarinyar?
Gaskiya dan yi ta yi.
A'a.
Amma fa malam, baka tunanin a garin nan namu za a ce ka cika aure aure?
Kai.
Eh?
A'a. Ka roke?
A ina ko ɗaya.
Aure za mu yi auren sunna.
A ƙwarai.
Ha! Ko auren ma laifi ne?
A ba laifi.
Idan kuma auren laifi ne, to a zo min da hujja.
Ai kaf malaman garin nan ba wanda ya isa.
A'a, kai ba faɗa da malam ba.
Daren ake ji. Allah ya taimaki malam.
Hadimi, ka ba ɗauka hanyar hannu.
Allah ya taimake ka Allah ya ƙara girma malam.
Ka ɗauki hannu. Hadimi na sami yarinyar nan.
Kai.
Wannan yarinyar mai zaman gwanda ta fara haiho min.
Da malam gasar ka tara. Allah ya taimaki malam. Allah ya ƙara girma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To uwar cin amana, wallahi kin bani mamaki a tuni. Yanzu mijin nawa ne zaki aure? Macijiyar sari kanoki, wallahi kin ji kunya.
Laura, me ya kawo ki gidana?
Iye. Oh, gidan ma har ya zama naki ne saboda ya aure ki? Sannu mai gida. Macijiyar sari kanoki, wallahi Laura kin ban mamaki a tuni. Ashe macijiyar sari kanoki ne ke, macijiyar amana. Amma dai an ji kunya.
Au Allah, kura ce za ta ce da kare maye? To ke ma da matarsa kika gansa, kuma aure shi kika yi.
Ai ke ce babban maciya amana. Tunda tun muna yara muka taso tare da ke. Wallahi kin ji kunya. Mun taso kamar uwa ɗaya uba ɗaya da ke, amma shine za ki aure min miji.
Ke tsaya in gaya miki, a sunna ba cin amana. Sanin sirrin ki ba shi zai sa ki auren mijinki ba, gashi ma na aure shi. Yanzu kuma na ga gurin zama. Kes.
Ai bai yi kamar ya taki ni da ke ba. Ni ai bai ba aminiya ta bace.
Idan ka tsaya kai wasa da rayuwa, To ala kenan.
Eh malam. Da gaske ne malam.
Ka tsaya ka bi rayuwa a hankali.
Insha Allah.
Ka gane me ke tafiya a baya, me ke tafiya a gaba.
Wannan gaskiya ne malam.
Eh.
Tabbas ba.
To. Kan hadimi.
Na'am malam.
Bari in shiga in fito.
To.
Ko? Hadimi.
Na'am.
Kar kuma ka zo ka shiga.
Eh.
Ka fara ba labarin cewa ka ganna a hanya da wata mun tsaya muna magana.
A ba zan ce ba malam. Inda zan ce.
Hadimi.
Ba zan ce ba malam.
Kar ka ja mun fitina a cikin gida.
Allah ba zan ce komai ba malam.
To. Kai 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 tsaya. Hadimi.
Malam.
Kawai je ka. Kuma ai ni kada nai magana in na ji gaba na ce dam. To akwai matsala, kawai je ka. Kuma
Malam.
So kake hena ja maka?
A'a.
So kake hena ɓata ma rayuwa? So kake ɓata ma rayuwa?
Zan ba shi hannunka.
To je ka. Na je ka ne? Ka miƙe hadimi. Wallahi ka miƙe. Idan ba haka ba in na ɓata maka rayuwa, je ma sai fi ka amfani. Je ka. Kaga wannan yaron? Wannan yaron in na sake ne wasa yana shiga cewa zai ya gani da wata ƴar mai ruwan gwanda ya ja min aiki. Ai ko kashin awaki kuke da ita, ni na gani ina so kuma na aura. Sai me ka kina?
Ai kai ka ce yanzu in karɓi abinci a nan gidan.
Abinci?
Eh.
Ban hannunki. Ga su nan.
Malam,
Je ki ci abinci.
Kuɗi.
Ban san dogon bayani.
Yaushe ka fara haka?
Na wuce ma haka. Mara jiki. Na wuce Allah. Kai, kai, zo nan. Zo nan. Kai, kaga, idan kana yawan wannan karatun a nan gidan, kana bata min aiki na. Ba ka da hankali ne kai? Eh? Mace kai ba ka da hankali ne? In za ka yi karatunka, je bayan gari ka yi. Ka ji ko? Idan kai a cikin nan gidan, kana bata min aiki. A kina. Je ka. Ka sai makulashe. Je ka. Dan buhun uba. Sahiba. Sahiba. Sahiba, sahiba. Sahiba ta sahiba. Sahiba ta sahiba. Sahiba. Kullum zan ganki sahiba. Sai ji gaba na ya ce dam. In na matso sai kajin ya ce ras. Sahiba, sahiba. Muje.
Oh, ikon Allah. Wannan abin da malam yayi wani fahimi ne ko wani sirrin su ne na malamai? Allah shi ya ban mu kanshi sani. Kuɗi fa yana haka siga kuɗi. Haka za mu kwantar da kai mu ci arziki. To Allah dai ya kyauta.
Yaron malam.
Eh, Allah ya taimake ka.
Abin da nake so na gaya ma.
Eh.
Wannan ita wannan muƙabala ita muke jira. Maganar muƙabala karka tunanin cewar ba za a zauna ba. Za mu zauna.
To.
Tunda dai mai girma gwamna ya nema a zauna, to mu kuma muna jiran wannan rana za a zauna.
Allah nuna mana rana.
Domin abin da muke ta buƙata kullum Allah maɗaukakin sarki ya ji kanmu. Wannan maganar hauhawar farashin kayan abinci. Ɗan ya samu kowa zai ji daɗi. Mu malamai shi yasa wani lokaci muke kiran al'umma cewar su ma su zama adalai. In dai kuna so Allah maɗaukakin sarki ya kawo muku sassauci, to kuma dole sai kun yi sassauci a zuciyarku.
Shi yasa da aka ce za a zauna maƙabulan nan.
Kai ne kai maganar waya samo katako ba magana samo katako ba ce. Magana ce wai waya kukuta samu wani a bige shi ba haka. Wannan rana maƙabala ranar muke jira za a zauna.
To, Allah ya kai mu.
Za mu zauna.
Mu dai muna nan.
Shi karatu wanda yi karatu ai shine za a gane yayi karatu.
A ƙwarai kuwa.
Saboda haka ina tunanin cewar yau za mu tashi da tunanin ganin wata. A zagaya ko ina a gaya wa jama'a.
To, a sanar da
Mu malamai ne da muke bin wato ita gwamnatin tarayya, domin da abin da ita gwamnatin tarayya ta kirawo mu ta ce a gaya wa al'umma, ai mu wakilan jama'a ne.
ƙwarai kuwa.
A gaya wa jama'a, a tashi da tunanin ganin wata.
Lalabi. To, ba komai, ba komai, ba komai, in Allah da kowa zai sani.
Eh, ganin watan ɗaukar azumin watan Ramadana. Wannan shi ne magana.
Yawwa, yanzu shi to,
Ai baka sani ba. Maganar muƙabala. Maganar muƙabala idan ba sai an zauna ba Allah ya tsine min albarka, sai an zauna. Sai an zauna wallahi. Ai kana ji ina so ka gane cewar shi karatu gwargwadon abin da ka karanta shi za ka fito ka jama'a su amfana da kai. Eh, ka yawata a gaya jama'a.
to.
Yawwa, kana ji ko? Kana ji na uwa ni?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Kuma Allah muna neman tsari a gare ka daga dukkan aljanu da masharanta.
أكبر.
Wallahi, tallahi, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, har yanzu akan magana ta nake. Ba zan canja ba.
الله أكبر.
Arama. Ba kuma zan taɓa canjawa ba.
الله أكبر.
Menene amfanin in ka kushe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi
عليه وسلم.
wasallam?
الله أكبر.
Waɗanda su ne suka yi gaba da gaba da kafirai, ko musulunci ko ransu.
الله أكبر.
To kai me kai wa musulunci? Arama. Me kai wa musulunci? Su fa su ne wanda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ambace su a cikin Alkur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka da muka lahu. Su ne mubashirin bil janna. Su ne wanda Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala tun a nan duniya aka yi musu albishiri da aljanna.
Na'am. Allahu akbar.
Sai kuma nasiha ta gaba. A wannan wata da muke cikinsa mai albarka mai daraja.
Ƙara malam lafiya.
Kai da baka kwatanta misƙala zarratan aikata wani abu a musulunci wanda ya kai mai kama da su ba. Arama.
Ƙara malam lafiya.
Sannan kuma ka dinga zuwa kana kushe su.
Allah ya ƙara lafiya.
Wa iyaz billah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa iyaz billah.
Allah ya ƙara malam lafiya.
To Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda a gare su.
Amin.
Mu ma kuma Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya yarda da mu.
Amin sabila annabi.
Dan darajar Muhammad
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To arama.
To, Allah ya fito da malam. Yawwa. Malam, lafiya lau.
Majabi. Lafiya.
Ya gida?
Ashe kana kwar gida Yawwa.
Ai na ji ma'ana. Billahi labi.
Ka san muna ciki.
Eh, yawwa. A, barka zuwa. Ya gida? An zo lafiya? To madalla. Yawwa. Yawwa. A samu guri mai kyau a zuba. Yawwa.
Ka san wannan ita darbejiya.
Eh.
Ta wannan masallaci.
Ƙwarai kuwa.
Shine nace a kundume ta kawo mai itacen gida.
Eh. Yawwa.
Yawwa, ya gama yayi ƙoƙari.
Ya kyauta.
Ta nace.
Yawwa. A'a.
Akwai labari.
Labarin dai.
Ai sai mu karasa ko?
A, ai a nan ma sai mu tattauna.
To.
Yawwa. Yau dama na zo akan maganar zakka.
Eh, jaka wace jaka?
Zakka, zakka, Eh, zakka.
Zakka. Yawwa.
Yawwa.
Ka rubuta ke.
Akwai Na rubuta sunan kowa.
To.
Alhaji Ado ya kawo shinkafa buhu 12.
Eh, Alhaji Gwaloso ya turo mana da kitse. To shine nake nazarin ya za a yi a raban kitsen nan.
To.
Na raka shi za a yi sai ya koma kakile man shanu a rarraba ko ya za a yi.
To malam diyan da kai.
Ya ba ni na san ya zan raba.
Diyan da kai.
Eh, ina jin ka sai
Yawwa. Sai kuma mai unguwa Hassan.
Eh, Alhaji Bala.
Yawwa, Alhaji mai unguwa Hassan.
To.
Ya aiko da buhun masara buhu 12 shi ma.
Eh. Shinkafa nake so na ji an faɗa wallahi.
To, ai shinkafa an kawo.
Yawwa, an kawo shinkafa ko?
An kawo buhu 12.
To duk ka zuba sa shago ka kulle.
Duka. Duk suna nan an rufe.
To. Yawwa.
An kawo gero 12.
To alhamdulillah.
An kawo dawa 12.
Eh, yawwa.
An kawo wake 12.
Wannan gaskiya.
Yawwa. Shi
Za a samu bayin Allah a raba musu.
Yawwa.
Masu ƙaramin ƙarfi. Za a raba.
Gaskiya ne. Yawwa.
Yawwa.
Saboda haka ni yanzu kafin a je ko ina da Allah ni dai ɗan shinkafar dai.
Wace shinkafa?
Yawwa. Shinkafar dai ni za ɗan.
Yaron malam, wani lokaci kada mu da ganganci.
To.
Ina so ka rinka gane cewar kai fa ka riga ka yi sabo da cin dawa.
Ka ci dawa wani lokacin ka sami gero a maka tuwon biski. Ka yi haƙuri ka ci dawan nan. Idan ka ebi shinkafa aka baka, wallahi sangarta ka za ta yi. Sai tsoron Allah ya fita daga zuciyarka. Wani lokaci daɗi ya cire mutane tsoron Allah. Ka haƙura ka ci dawa. Shinkafar ba ta raba bayan Allah.
Akaramakallahu.
Koma ba, koma bana.
Eh, Akaramakallahu, shinkafar dai da zan same ta.
Wallahi ba za ka, wallahi tallahi ba za ka ci shinkafa ba. Idan na ɗauki shinkafa na baka, ina tabbatar ma sai tsoron Allah ya fita a zuciyarka.
Jan bakin ma zai fi fita. Eh, to.
Yawwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yawwa. To, assalamu alaikum. Assalatu wassalamu ala ashrafil khalqi inda Allah sayyidina wa maulana shafi'ul umma Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menene amfanin yau a cikin gidana in siyo kaji a dafa min miyar dage-dage tana tashi, ƙanshinta yana shiga maƙota, suna jin wannan ƙanshin suna masu azumi. Amma wai sai a ce in zauna daga ni sai iyalina mu ci mu more? Kai wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai ƙasashen da ba su fi mu ci gaba ba, ba su fi mu arziki ba, ba su fi mu arzikin ƙasa ba, kuma ba su fi mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Amma haka idan azumin watan Ramadani za su karrama shi, su fito da abincinsu, wani ruwa ne da shi, amma wallahi haka zai fito da shi ƙofar gidansa ya ajiye, yana neman mai azumi ya ɗanɗana ko ya sha ko ya kurɓa don ya ɗan samu ya ɗan fincini wannan ladan azumin nasa. Amma wai a ce yau a ƙasan nan wani da fiya wuta yake shan ruwa, wani kuma da kunu ne, ko ba ka ba ne, wani kuma sai da koko da ƙosai in ma ya samu. Haka ne. To wallahi tallahi wa billahi azim, kai da kaci tuffa, abarba, gwanda, ayaba, lemuka kala-kala, sai ka ga shi wanda ya wannan azumin ya ci dabino guda ɗaya sha ruwa, in baka yi wasa ba billahi lazi ya fi ka samun lada a gurin Ubangiji. Kuma ka duba wani ikon Allah, duk tarin abin da zaka tara na wanda zaka ci in aka sha ruwa, sai ga ɗan kaɗan zaka ci ka haƙura, ragowar kuma sai a je a jibge a ba su ya lalace, su lalace a banza a zubar, wa iyazu billah. Tun da wannan hali Allah ya sa mu da sai da sadati, Allah ya sa mu da sai da sadati, Allah ya fi mana kuma dukkan kurakuranmu albarkacin wannan wata da muke cikin sa. Saboda haka sai mu daga hannu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni fi hadhihi ash-shahr min al-khalisin min az-zunub ya Allah. Allahumma afina fima afalna, Allahumma ahdina fima amanna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.